Shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Ni so nake na ci soyayyiyar farar kaza.
Hello.
Bai ƙyale kowa.
Hello. Is there anyone there?
Komai ba.
Ai na gaya miki, in dai ba za ki ban kuɗi in je in kashe ba, to ba abin da zan canja, ba abin da zan yi.
Zan iya rayuwa, kaga soyayya da ni da kai tana ta karuwa. Ina so ka zamo mijina, ka duba idanuwa, soyayya suke gwadawa. Eh, so.
Subhanallahi, inna lillahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, wayo shegen ƙauye. Bai ƙyale kowa ba, wayo bai ƙyale komai ba, bai ƙyale babba ba.
Wallahi kai Garba wannan wanda na saya mata tsire.
Bai ƙyale Wayo shegen ƙauye.
Yaran nan tun jiya bai leƙo kai. Fita zan yi je in dubo shi.
Bai ƙyale waziri na gari ba, bai ƙyale fadawa na gari ba. To yaya ne shegen ƙauye? Walido ka hana su zaman lafiya, walido ka hana su siyo kwanciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu CD Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar Sidi Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni. Kuma muna yin oda, ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.
What? Wallahi ba zai yiwu ba, baka isa ba. Kama isa me ka ɗauke ni? Shashasha ka ɗauke ni ko wawuya? Nan ka zo ka kalallame ni da kalamai na yaudara kenan?
Kin ga ba laifina bane ba, wallahi ni ma umarni aka bani.
Ba laifinka ba? Ajiya ce ta saka ka? Ka ce mu je a juya min mahaifana? Na ki yadda ka kalallame ni saboda ina son ka mu je a juya min? Na haƙura saboda san da nake maka mu je a juya min mahaifata ɗana ya rasu. Sannan yanzu ka ce min za ka zo ka auri wata wacce za ta haifa maka ɗa a gidan nan? Wallahi baka isa ba, ƙarya ne.
Abba Hafsa, mu ba abun nan a sannu mana.
Ban san ya zan.
Hafsa, ki haƙuri, ina sanar da wannan alƙawarin. Dan Allah dan Annabi mu ba abun nan a sannu.
Ko da na ƙara.
Wallahi baka isa ba, sai dai da ni da kai mu bar duniya, zan kashe ka in kashe kaina.
Hafsa, kin ga Hafsa.
Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su jika suke.
Hafsa, wuƙa fa kika taɓa mu.
Mamaki kake? Ba zan iya kashe ka ba ko? To ka sani, idan na ga makamanciyar maganin za ka yi aure a cikin gidan nan, da ni da kai za mu mutu.
Ke zan fifita.
Ai abokina, lamari sai godiya. Normal wallahi.
Ni ban gaya maka ba.
Na.
Maganar promotion.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, gaskiya congrats. Wallahi na ma murna. Kai, amma wannan lamari yayi daɗi.
Wallahi.
Ka ga shi kenan kawai. Alhaji. Za ka tura ka Abuja ba. To, abokina, lafiya ko?
A ina fa ga lafiya ana.
Kai. Bari in gyara zama in ji labari.
Ka san bayan rasuwar ɗana ɗin nan, to sai Hajiya sai ta ɗan bijiro da batun zan ƙara aure. Wallahi ta zo na gaya mata, kaga a nan wajen kawai ta wulluƙa ta caka min in ke gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani?
A shi yankan ma ba yawa.
Kai, abin da ke so in gaya maka, da ba wallahi da ba dan na goce ba a ciki na ta so ta caka min. Ni ina tunanin ma wannan ba Hafsa bace ba. Wannan zai kan wallahi ba. Hafsa ba su ku ne.
Kai, zage.
Sai ka kunya na ai.
Oh, ayye wai kana ciwo hannu. Sorry yala. To kaga ta fara nasara kenan. Dama so take ta tsorata ka, ta maka barazana yadda za ka tsorata. Ka gane? Ya zama saboda kar ka saba alƙawarin da kuka yi da ita. Wannan shine kawai, kar ka daɗa kar ka raga.
A'a Abdul, this is serious. Wallahi ta fara ban tsoro. Ni addu'a ta shine Allah sa Hajiya ta mantar da batun auren nan, kowa ya zauna lafiya.
Kai ka yadda cewar ka zo duniya ka koma ba tare da ka bar baya ba? Ha ba abokina. Kar fa mu manta, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa manzansa, manzansa kuma ya isar mana cewar mu yi aure don mu hayayyafa, domin ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu da kuma bayan mu. Shikenan kuma sai ya zama mun watsar da duk wata tarbiyya da musulunci ya zo mana da shi. Wallahi kar ka yadda da wannan. Lalle fa giyar soyayya kenan.
Kaddara ta ce ta zo da haka.
Abokina, ka san me? Mu bar maganar nan, za mu karasa ta. Ina ga yanzu bakin nan sun karaso. Ya kamata mu je mu abu nan.
Eh wallahi.
Ko?
Mu je.
Bismillah.
Allah na.
Za ka shirya ne?
Yawan.
Ango, ango.
Ah, na ga ango da gudu.
Yawwa, a jar kwaɗi. A wala na ga iri. Wai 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 Sale. Iko Allah. Allahu akbar. Iko. Yau sannu. Bira lai na wuni. An wuni lafiya? Ya gida? Ya kowa da kowa? Allah sarki, ba za ce ko? Allah sarki. In ba za ki damu ba, wallahi to ina cikin ranke daɗe. Eh wallahi. To don haka na ɗan biyo ki dai kuma saboda na gani na yaba ina ɗan san ki. Yawwa, to kuma da Allah akwai wata magana da zan gaya miki. Kar ki ɗauki zancen mutane, kin san ƙauyen nan namu akwai munafukai.
Kar dai kai ne wannan alhajin.
Ni ne alhaji. A kice kin san ni ma kenan.
A ina jin labarin ka.
Allah sarki. Saboda ni aladin area nan gaba ɗaya ba mai kuɗi na gaskiya. Eh, ni attajiri na area nan. Kuma don haka na ganki da aure, ki guji jita-jitar mutane. Yawwa shine da Allah, ke yar gidan waye ke din?
Ni yar gidan Malam Sulai ne ai.
A a a a a, Allah sarki. Ki ce 'yar gidan Malam Sule ce mai ɗinkin takalmi. A a, ai Malam Sule mutumi na ne.
Eh, shi ɗin.
A a a a, ai Malam Sule ai mutumi na ne ni.
Ayya.
Amma ke dai kan ba nan kike ba ko?
A ni a birni nake.
A shi yasa ban san ki ba.
Eh, a birni nake.
To ni Malam Sule da yake zuwa ɗaki na yake zuwa yake ɗaukar takalmi yake min ɗinki. Mutumi na ne sosai. To ba matsala, zan iso gidan. Zan zo gidan. Yau masha Allah. Yau kuma dama shekaran jiya mun yi magana da shi akan zan bai kwanan shinkafa 10. Amma saboda ke na ƙara 5.
Ah, an da wahala kuma.
Insha ba ki da matsala ai.
To shi kenan.
Ba matsala, sai na zo ko?
An gode, an gode, madalla.
Sai na zo. Ai madalla, to mu je. Ba matsala, to ba matsala, to sai kin ji ni ko? A a a a a a, lalle. Wai shirgi maganin bari. Wai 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 wai, ai wannan ba zan bar shi ba. Wallahi ka ga na bar wannan. Kai, ko da ke magana fa ake ta kuɗaɗe.
Wurin irga kuɗin akuyan nan ko ya kai ma. Ko sun cika? Yawwa. Ke. Yawwa, san zo nan. Zo. Ke na fuskance ki, kin rena ni. Kin rena ni a gidan nan ko? Abin da ranki yake so shi ke yi. Zan ragargaje ki fa. Allah sai ragargaje ki. Zan yi kasa kasa da ke a gidan nan, tausayin ki nake ji fa. Ki fito da mijin aure, ba za ki fito da mijin aure ba. Ga ki kin yi a gida.
Yaya, a yi haƙuri dai.
Daga ina kike yanzu? Dan ma kina gida ne? Kin zo yanzu na zo na ɗan irga kuɗin akuya, na yi tunanin kina gida ma, ashe kina waje, kin zo kin mun karan tsaye na ɗan irga kuɗi na. Ko? Fitar da miji, ki fitar da miji. Eh?
Yanzun nan ma dai mun haɗu da wani ma dai. Alhaji Shitu yake kowa ma.
A a a a, yayi. Zai zo? A yayi. Allah miki albarka. A yanzu dole ki kwashi tsire. Wala zan so miki tsire a gurin ɗan Juma mai tsire. Dole. A tun da an yi haka. Zo ga wannan ko? Yawwa, yawwa, sai na shigo. Haka ake so, amma kina nan kin hum a gida ba za ki fito da miji ba. Haba. Ga hakan ya yi. Yaran nan kajin nan sai su hau nan, su hau, su hau.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu Sidi Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar Sidi Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni. Kuma muna yin oda, ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi.
Sannu dai.
Ai kamar kin Ni wallahi kamar kin san ke zan kira.
Ka iso kenan. To sannu da zuwa.
Wallahi kamar kin san ke zan kira.
Mu shiga daga cikin wannan.
Yayi.
Yayi nan ɗin ma.
Wallahi yayi. Ya kike a gida?
Lafiya ƙalau.
Lafiya jin daɗi.
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya inna taku?
Lafiyar ta ƙalau.
Ya baban naku?
Lafiya lau.
Eh, jiya kin ga sako ko?
Eh, ya bayar, ya bayar.
Ne yanzu.
Eh.
Yawwa. Wannan kuma dama na kawo miki ne, ni ba zan gaya miki komai da yake buɗe. Ba za ta ce.
Allah sarki.
Eh, in ji Bature Frank.
To na gode.
Za ki gani.
To na gode.
Yanzu ma dai zan dan wuce ne ce bara in zo ta kunna ki.
Ayya. Ga yaya nan.
Wannan waye wannan?
Yaya ne.
Oh, yaya?
Eh.
Ki ce magaji ne?
Eh, shi ne.
Magaji ta girma?
Eh.
Ba gane ni ba ko? Alai shi ne.
Yawwa, ya fuskar dai tana nuna min kamar kai kamar ba ka san yunwa da takar mu.
Wallahi ya za ku yi bulbul yanzu ai. Za ku yi Eh wallahi.
Wallahi.
Ga shi dai ban ma fito da su ba, ga dai wannan.
To.
Eh, ni kuma wannan naje na Na ba Na ba Lawali ya haɗa mun shayi.
Na gode fa. Na gode. Na gode keki.
Eh, wannan dai ba za ta dawo ba.
Da kwaɗayi
Ba za ta taɓa komowa ba. Eh. Ha, ki da nan.
Yaya kwaɗayi
Ai akwai lokacin da ba ya ce matso kusan ba za ta matso. Za ta matso. Yau ba matsala. Ba matsala. Yau.
Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure ke zan fifita. Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure ke zan fifita. Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani.
Hafsa. Hafsa.
Wai su jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure ke zan fifita.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Ni so nake na ci soyayyiyar farar kaza.
Hello.
Hello. Is there anyone there?
Ai na gaya miki in dai ba za ki ban kuɗi in je in kashe ba, to ba abin da zan canja, ba abin da zan yi.
Kai zan iya rayuwa, kaga soyayya da ni da kai tana ta karuwa. Ina so ka zamo mijina, ka duba idanuwa, soyayya suke gwadawa. Eh, so.
Subhanallahi, inna lillahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, wayo shegen ƙauye. Bai ƙyale kowa ba, wayo bai ƙyale komai ba, bai ƙyale babba ba,
Wallahi kai Garba wannan wanda saya mata zure.
bai ƙyale Wayo shegen ƙauye.
Yaran nan tun jiya bai leƙo kai. Fita zan yi je in dubo shi.
Bai ƙyale waziri na gari ba, bai ƙyale fadawa na gari ba.
To yaya ne shegen ƙauye? Walido ka hana su zaman lafiya, walido ka hana su siyo kwanciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu CD Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar Sidi Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni, kuma muna yin oda. Ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.